أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma ya yi daidai da 13 ga watan 4 miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu dama halartar wannan majalisi, wanda wannan shine a majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, ko muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda muka kwana akan ayata 60 daidai, zalika wa man aqaba. To gabanin mu shiga, akwai dan tsokaci da nake so in yi. A wannan tsokaci ban so in yi shi ba, amma na ga kamar akwai larurar a yi shi din. Na so da abin ya zo ya wuce haka ba tare da na ce komai a kai ba. To amma yadda ake ta tayar da kura, kuma abin mutane iri-iri sun shigo cikinsa. Akwai wanda suka shigo da niyyar su bayyana abin da yake gaskiya, su gyara abin da yake ba daidai ba, ko su ƙoƙarin su bayyana abin da aka jahilta, da kuma wanda suka shigo domin tashaffi don su huce haushi, wasu kuma saboda su bayyana kansu duniya ta san su, wasu kuma saboda a lissafa su cikin malamai. Kuma dama duk wani abin da ya taso, dole ko irin waɗannan mutane masu manufofi daban-daban dole za su shigo. Ko wanda manufarsa gaskiya ce, akwai wanda manufarsa kuma ɗaurewa ƙarya gindi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma huce haushi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma a san shi, ya yi shahara, mutane su nuna shi, a riƙa ambatansa, ko ma da wani irin suna za a kira shi a kira shi, shi bai damu ba inda za a san shi. Kamar wanda ya je ana tsakar tsakiya da aikin hajji, mutane sun taru daga ko'ina a duniya ana aikin hajji, ya je tsula fitsari a cikin rijiyar Zamzam. Aka kama shi kaya kaya kaya, aka ce, "Kai wai me kai ka yin haka? Ya za ka zo cikin taron alhazai ka yi fitsari a cikin rijiyar Zamzam?" Ya ce ya yi haka ne saboda a riƙa maganarsa ko da da tsinuwa ne. Uridu an uzkara walau bilana, ko tsine masa ne, shi dai a riƙa maganarsa, ba ruwansa da abin da za a faɗa a kansa mai kyau ne ko mara kyau, shi dai ba an yi maganarsa ba, to shi ke na buƙata su ta biya. To duk sanda aka ce wasu abubuwa irin wannan sun taso, akwai wanda yake so shi an yuzkara walau bilana, ko tsine masa a yi, shi ne ya ji sunansa yana trending, yana yawo, to shi kenan bukatarsa ta biya. Akwai kuma wanda so yake yi a lissafa shi cikin malamai, saboda wata matsala ta ilimi ta taso, ya ce wani abu shi ma a ciki, saboda ƙarfi da yaji yana so sai ya malantar da kansa. To duk irin waɗannan suna shigowa a cikin kowane abu da zai taso wanda za a shiga tattaunawa a kansa, musamman a irin wannan lokaci da harkar social media ɗin nan ta gama duniya ko ina. To irin waɗannan mutane mabambanta Sun fi bayyana matuƙa da gaske. To na so a ce ban ce komai ba, to amma yadda na ga ana ta ta abin nan da ita mas'ala ɗin, to ya ga cewa ba laifi in yi wani ɗan bayani, watakila ya amfanar da wasu. Abu na farko da nake so in ce, wanda shi ne jigo, shi ne maganar neman taimakon wani Allah akan abin da babu mai iya yinsa sai Allah. Wannan daman mu ne an san wannan aƙidar mu ce, kuma a yadda muke karantarwa, kamar yadda muka karanta, ita ce aƙidar musulunci, cewa dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala kaɗai ne yake yin sa, to ba a neman sa wurin wani ba Allah ba, ba a neman sa wajen wani mala'ika, ba a neman shi wajen wani annabi, ba a neman shi wajen wani salihin bawa. Wurin Allah kaɗai ake neman wannan abu. Abinda kuma wani zai iya yi maka, to wannan babu laifi ka nemi taimakonsa. Wannan aƙidar mu ce, kuma wanda ya san aƙidar ahlus sunna tun kafuwar musulunci har zuwa yau suna karantar da haka. Babu wani sabon abu da ba a saba ji ba. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi kaɗai ake neman taimakonsa akan abin da shi kaɗai yake yi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar yadda bauta tashi ce shi kaɗai, haka nan al-isti'ana, neman taimako akan abin da yake ikonsa ne shi kaɗai, to gurin shi ake nema. Istasjisuna rabbakum fastajaba lakum. Da lokacin da kuke neman taimakon ubangijinku, ba ce kuke neman taimakon ubangiji da wani ba, kuke neman taimakon ubangijinku sai ya ansa muku. Akwai kuma abin da mutum zai iya yi maka shi, wannan babu laifi ka nemi taimakonsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi 'ala alladhi min aduwwihi. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake daga cikin jama'arsa ya nemi taimakonsa akan makiyinsa. Kaga Allah yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da wani ba Isra'ili da wani ba Kibbe suke faɗa. Wannan ɗan bani Isra'ila ɗin ya nemi taimakon Annabi Musa dan ya zo ya kawo masa ɗauki ya agaza masa. Kaga nan ba laifi aka yi ba, saboda abu ne da Annabi Musa alaihi salam zai iya yi kuma ya yi a lokacin. Fawakazahu Musa faqada alaihi. Allah subhanahu wataala yana cewa in istansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr. Idan suka nemi taimakon ku a addini, to wajibi ku taimaka musu. Kaga suka nemi taimakon ku, ma'ana waɗanda suke musulmi suka nemi taimakon ku yayin da makiya suka kawo musu hari, to ku taimaka musu. Kaga Allah ya ce suka nemi taimakon ku, ku taimaka musu. Kaga taimako ne da za ku iya yin sa. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku nemi ku taimaka wa junanku akan aikin alkhairi da takawa, kada ku taimaki junanku akan albir, akan abin da yake saban Allah ne da ta'addanci. Kaga Allah ya umarni da cewa mu'minai su taimaka wa junansu. Annabi yana cewa wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakawa ɗan uwansa. To duk sanda aka yi mazhabar Hanbaliya, mazhabar su kenan, da na Shafi'iyya da na Malikiya da na kuma Hanafiya, aka tisa shi gaba akan cewa ana tuhumarsa da ya muna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce la yustaghathu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nufin a cikin abin da Allah yake yi ba mutum ba. Sai aka kawo shugaban malamai aka ce ya saba, ya yi su'ul adabi, ya muna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da yayi qillatul adab ne, ƙarancin ladabi ne. A lokacin an samu daga cikin malamai waɗanda suka tashi su bashi kariya, akan cewa a abin da yayi bai da wani laifi, bai da wani kuskure a ciki.
Amma a daidai lokacin shugaban alƙalan gaba ɗaya, wanda a lokacin shine Badruddin Ibn Jama'a, ya ce a'a, wannan abu da akwai ƙarancin ladabi. Suka samu dai saɓani a tsakaninsu game da me ya kamata a yi. Wasu suka ce a ɗaure shi, wasu suka ce a kore shi, wasu suka ce kaza, wasu kowa yana faɗar abin nan. Ƙarshe Ibn Taymiyyah ya ce to in kuna san saɓani, ni na zaɓi ku ɗaure ni. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Shi ya yadda ya tafi kurkuku. Abin da nake so in nuna a nan shine akan iya munana wa mutum zato da gangan, ba wai dan ba a fahimci ina ya nufa ba. Akan iya tuhume shi da wata magana. A lokacin Ibn Taymiyyah baya nufin wani qillatul adab ko rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka ce ya muna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka tara alƙali a ce sai an hukunta shi. To kuma wani lokaci akan yi mummunar akan nuna da fahimtar ba wai dan akwai wata kwantacciya ba, a haka mutum sai ya ji lafazin ya masa girma, ba haka ya dace a ce ba. Shi mai wannan muna da fahimtar ba wai yana da wata 'yar tsama da shi mai maganar ba ne, a'a, shi dai yana ganin da ba haka ya faɗa ba. Zan karanta muku wani hadisi da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafan sunna daban-daban. Ubay ibn Ka'ab shi ruwaito hadisin, shi yake ba da labarin. Yace akwai wani mutum daga cikin al-Ansar. Ce al-Ansar ana nufin sahabbai 'yan Madina waɗanda suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira shi da sahabbansa. Yace akwai wani mutum wanda gidansa yana nesa da Madina, wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi tafiya mai nisa a kafa sannan ya zo ya halarci sallah, kuma gashi sallah ba ta wuce shi, yana son ya ga yayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yake tahowa daga wuri mai nisa. Ubay ibn Ka'ab ya ce sai muka tausaya masa, ganin irin yadda yake wahala ga tsananin zafin rana, haka zai taso ya zo ya halarci sallar azhar, ya taso ya halarci sallar la'asar, sallar magriba, haka kowace sallah ba ta kuskure shi, sai ya same ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce da shi, ya fulan, law annaka ishtaraita himaran yaqika harra ramda. Suka ce, wani yasa ba za ka sayi jaki ka riƙa hawa ba, wanda zai taimaka maka ya kare ka daga zafin rairayi, saboda a ƙafa yake zuwa, saboda akwai zafi a zafin ƙafarsa da sauransu. Me yasa ba za ka sayi jaki ka riƙa hawa ba? Kaga ya rage maka raɗaɗin zafin rairayi da za ka shigo ciki. Wa yaqika min hawamil ard, ya kuma kare ka daga wato ƙwari na ƙasa wanda za su iya cutar da kai cikin duhu, kamar da magariba ko da isha'i, kana iya taka wani ƙwaro ko wata kunama ko wani maciji ya sare ka, amma in kana kan abin hawanka kaga lafiya lafiya. Da suka faɗa masa haka sai ya buɗi baki ya ce, amma wallahi ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, na rantse da Allah, ba na sha'awar a ce na haɗa katanga da katangan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji maganar? Sai ya ce baya sha'awar a ce katangarsa da katangar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ce. Dole duk wanda ya ji wannan kalmar ta yi girma. Ubay ibn Ka'ab ya ce, fa hamaltu himlan, sai na ji abin ya mun nauyi, sai na ji abin namun nauyi. A ruwayar Imam Ahmad yake cewa, fa ma sami'tu kalimatan akraha ilayya minha, tun da nake ban taɓa jin wata kalma da aka furta wanda musulmi ya furta ta mai muni kamar wannan ba. Waye ce baya son makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce katanga ma ba zai so su haɗa ba. Kaga in a cikinmu ne haka ta faru sai kisa.
Ya ce fa ba uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Ka'ab abin ya masa nauyi, ya ji ba daɗi, ce bai taɓa jin mummunar kalma irin wannan ba. Saboda haka ya garza ya kasa haƙuri, ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga fa abin da ya faru mu da wane wane, ga abin da kuma muka gaya masa, ga abin da yake gaya mana. Annabi ya ce a kirawo shi. Aka kirawo shi gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya tambaye shi, sai ya sake maimaita kalmar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ruwaya take cewa fada'ahu fa qala lahu mithla dhalika, sai ƙara gaya masa haka. Sai kuma ya ce masa shi yana so ne ya samu ladan tattaki da yake yi daga wuri mai nisa zuwa masallaci. Gidan manzo Allah haɗe yake da masallaci. In yayi makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan takun da yake yi ya rasa ranar. Saboda haka ce shi ba zai so su yi makotaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa alwayar Ahmad yake cewa inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid wa rutu'i idza raja'tu ila ahli. Na so ne a rubuta min ladan tafiya ta zuwa masallaci da ladan tafiya ta lokacin da nake dawowa wa iyalina. Annabi sai ya ce da shi inna laka mahtasabta, abinda kake so ka samu na dada ya tabbata gare ka. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi kataba Allahu laka, jama'a Allahu laka zalika kullahu, Allah ya hada maka duka wannan din, ka samu ladan tafiya da safin ladan dawowa. Abu uku za mu kula da shi a wannan hadisi. Abu na farko, wato mutum zai iya faɗar magana bai yi nufin ɓatanci da ita ba, amma a fahimci kamar ya yi nufin mummunar magana da ita, ta yi nauyi ga mai saurarensa. Abu na biyu, mutum zai iya fahimtar wani abu daga maganar wani wanda take mara daɗi, wanda take mara daɗi, ya fahimci mummunan abu tare da ita. Shi dai wannan sahabi ya furta abu, shi kuma Ubay ibn Ka'ab ya yi mata mummunar fahimta, dan yana cewa fa ma sami'tu kalimatan akraha ilayya minha, ban taɓa jin kalmar da ta tsaya min a wuya ta yi mun muni kamar ta ba. Saboda haka ashe ba abin mamaki ba ne duk nagartan mutum wata rana ya furta wata kalmar da za a ji nauyinta. Duk nagartarsa kuwa, duk iya maganarsa, duk kirkinsa, ya iya yin kalmar da za ta yi nauyi. Kuma ba abin mamaki ba ne a yi masa mummunar fahimta, ba mamaki. Sannan abu na uku shine idan mutum ya furta wani abin da ya yi nauyi, ya ba da wata mummunar ma'ana, domin ma'anar da wannan kalmar za ta bayar da farko yana wato ƙyashin ko kuma yana jin haushin ya yi makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya ce ba zan so in haɗa makotaka da kai ba, ai yana tuhumar ka ne. To kaga kalmar ta ɗauki wata ma'ana mara kyau, amma da aka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayani ga gaskiyar, kuma sai aka kasa ganin ta. Yace taqulu hadha mujajun nahli tamdahuhu wa in dhamamta faqul qai'u zanabiri. Zuma ce, zuma wannan da muke sha, zuma ɗin nan mai zaki. Idan mutum ya zo ya yabe shi, ce saƙar zuma ce, zuma ce, furzar zuma ce. Wani kuma in ya zo sai ya ce aman ko kashin zuma. Kaga duk dai